Sunana Ɗanbilu, kuma Mr. Abba, duka sunayen daidai ne, kuma Khalil a cikin wannan fim ɗin na Sirrin Kyau, kuma jarumi a fim ɗin Ruhin Tausayi, na fito a matsayin Sayyid. Yau dai muna ɗaukar season 2 episode 11 na Sirrin Kyau, kuma sannan za mu fara sakin muku shirin da kuke jira kuka aminta da shi, wato Ruhin Tausayi. Za mu sake shi ne a tashar gargajiya. Ku je ku subscribe, duk wanda bai da bi subscribe tashar bai je subscribe idan na ƙararrawar sanarwa ta yadda da mun saki wannan cikin da mai Ruhin Tausayi. Amma kuwa duk wanda ya san ba ya bai da juran riƙe kuka kai ga amma dai ya kalla dai.
Ya kalla ko?
Ka ɗan riƙe dai hanci da ruwa da zaka dan wanke.
Yanzu akwai wani jarumi da zaka yi mana introducing wanda yake a cikin fim ɗin Ruhin Tausayi?
Wani laki wanda kuka sani, Adamu Hussein, shi ya fito duna ne, shi ya fito ɗan iska ne, ɗan wiwi ne, ƙaura ne.
Yana tare da kai?
Yana tare da ni, dan ya kaya ka za ka gan shi.
A gashi nan babban baƙo kenan.
Tabbas ga nan Adamu Hussein yana gaishe da ku. Ku kasance tare da mu nan da ba daɗewa ba a cikin sabon shirinmu da ba mu fara saki muku shi mai suna Ruhin Tausayi. Ruhin Tausayi shiri ne mai ban al'ajabi. Akwai tausayi, akwai munafunci, akwai kai. Ba zan ce komai ba yanzu dai, kawai ku jira mu nan ba da daɗewa ba. Saboda idan wasu na san wasu sun kalli trailer, wasu kuma ba su kalla ba. So ku garzaya tashar gargajiya, mun saki trailer aikin yanzu. In dai ka kalla trailer nan ba kai kuka ba, to na tabbata akwai kyautan da zan yi. Insha Allah. Ka je ka kalla, sannan ka danna subscribe a wannan channel ɗin nan da kake Mai sunan Ɗan Kunama.
Tashar gargajiya.
Ku danna subscribe da ƙararrawa.
A wannan da Ɗan Kunama da zama ka ɗauka wannan tashar gargajiya ne.
Tashar gargajiya ne, okay, a to shikenan mu ci gaba da tashar gargajiya. Masoya ku ci gaba kasance da tashar gargajiya wanda za ku je ku danna subscribe, za a saka muku wannan shahararren series ɗin mai suna Ruhin Tausayi. Yana nan zuwa ba da daɗewa ba. Ga kuma editor Ruhin Tausayi, editor Sirrin Kyau.
Yana nan zuwa ba da daɗewa ba. Ina sa ran insha Allah cikin satin nan za mu gama editing, amma saboda ana packaging ɗin shi.
Ala muna namu ne mu ma nan. Mun ba ku ku naku ai ko. Ba kakara bane abu.
Yalla ƙyale shi
Ruhin Tausayi, Ruhin Tausayi.
Me ya ruɗa ka ɗan mama?
Anya, dama can baba yana sona.
Yana son ki mana. Me yasa zaki faɗi irin wannan furcin?
Ba zan iya rayuwa babu kai ba.
Idan babu ke, ba zan iya numfashi ba.
In yi da alƙawarin da yake kaina.
Yadda yaran ƙwarai suke idan iyayen sun zaɓa musu abin da ya fi alkhairi a rayuwarsu.
Baba.
Na tabbata idan har za ka yi mun adalci, za ka kalli magana ta da siffar dacewa. Ban taɓa ɗora ka akan wani abu wanda ba shi ne ba.
Abba, don Allah, don Allah kakka aiwatar min da abin da yake ranka a yanzu.
Ruhin Tausayi, Ruhin Tausayi, Ruhin
Dama na gaya ma, komai za ka mun ban ni tsoron ka ba, saboda san da nake makanwarka.
Har yanzu ban gamsu cewa ka da hankali ba wallahi. Amma fa gayan nan fa bai da ƙofa.
Idan baka ga mahaifina a yanzu ba, shikenan na daina maka uzuri kuma ka kashe ni domin baya ba da dama sau uku.
Dakata! Don ubanka. Mahaifinka ne turo ka faɗi min wannan kalman koko daga kai ne.
Na fi ƙarfinka, balantana babana, kuma ba zan aure 'yarka ba.
Sayid.
Ina son ki Nafisa. Na yaka ne saboda soyayyar mu, amma ina so ki sani ba zan iya barin ki ba har abada.
Idan duk mazan duniya sun ƙare, idan zaki yawo tsirara, idan zaki zama tantiriyar karuwa, ba za ki auri wannan yaron ba.
Umarnin iyaye idan an ba za a dace, daɗi ko rashin sa, da rintsi kar makauci.